Gwamnatin Amurka ta ce akalla 'yan ƙasar 47,000 ne suka tsere daga yankin Gabas ta Tsakiya cikin kwanaki 14 bayan fara yaƙin da ƙasar ta kaddamar kan Iran, lamarin da ya ƙara dagula yanayin tsaro a yankin baki ɗaya. Alƙalaman da hukumar tsaro na cikin gida ta ƙasar Amurka, wato United States Department of Homeland Security, ta fitar sun nuna cewa Amurkawa da dama sun bar yankin Gabas ta Tsakiya sakamakon tashin hankali da ya biyo bayan harin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar kan Iran tare da goyon bayan Isra'ila. Bayanan da ma'aikatar ta fitar a ranar Alhamis ya ce an yi amfani da gomman jiragen kamfanonin jiragen sama na farar hula wajen jigilar Amurkawa daga yankin zuwa gida. Haka kuma rahoton ya ce akwai wasu ƙarin Amurkawa kusan 32,000 da hukumomin Washington suka taimaka musu wajen barin yankin, duk da cewa ba su koma Amurka kai tsaye ba. Tun bayan fara rikicin a ranar 28 ga watan Fabrairu, ƙasashe da dama sun fara kwashe 'yan ƙasarsu daga yankin Gabas ta Tsakiya saboda fargabar faɗaɗar rikicin. Sai dai a baya-bayan nan wasu jiragen fasinja sun fara komawa aiki a wasu sassan yankin bayan da aka ɗan samu sauƙin zirga-zirga ta sama. A gefe guda kuma, gwamnatin Donald Trump na fuskantar kakkausar suka daga wasu Amurkawa, inda suke zarginta da gaza baiwa 'yan ƙasar da ke yankin gargaɗi tun kafin a fara kai harin. Rikicin da ya kunno kai tsakanin Amurka da Iran na ci gaba da haifar da tashin hankali a Gabas ta Tsakiya, yayin da ƙasashe ke ƙoƙarin tabbatar da tsaron 'yan ƙasarsu da suke zaune a yankin. Baba Gana Alhaji Nucewa Cakal, FVM Hausa International.